Na Kabir Shaibu Sakaga Zaitawa. Gaskiya wannan doka da gwamnati ta sa ta hana masu adaidaita sahu hawa manyan tituka ba ta dace ba, saboda za a zo koma zaman banza sosai a cikin al'umma, kuma ga yanayin da rayuwa take ciki. Abin da gwamnati take ƙoƙarin yi ci gaba ne, amma ba irin ƙasar mu ta yanzu ba gaskiya, saboda abin da mutane da yawa suke nema, ka zo ka ɗauko mutum ɗaya ko biyu ka sa su, su za su nema wannan abin nan. To kaga dole zaman rashin abin yi ya ƙara a cikin al'umma, kuma dole a ringa samun gurɓatattun al'umma a cikin irin wannan yanayi da ake ciki. Gaskiya ni a gani na wannan ba daidai ba ne ba, ya kamata dai gwamnati ta canza tsarin da ya kamata ta yi gaskiya.
Gaskiya shawari na akan wannan abun, gaskiya gwamnatin Kano ba ta yi tunani ba, saboda motocin nan da ake magana, mu yan Ɗorayi, ni tun da nake a Ɗorayi ban taɓa ganin giftawan motan. An ce an kasa abun motoci, amma ai ba ko ina motocin suke zuwa. Kaga wanda zai taso daga Ɗorayi zuwa Ɗan Dago zuwa Tal'udu, sai dai a sauke shi a hanya a ƙara tare wata motar ke iya tare taksi ko wata motar.
Gaskiya wannan mataki da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka kan masu baburan a daidaita sahu, gaskiya wannan mataki ba zai haifar da ɗa mai ido ba, duba ga ɗumbin jama'a matasa da suka samu aikin yi ta wannan sana'a. To yau ya ilahi, idan aka ce an hana wannan sana'a da ta ƙunshi ɗimbin matasa a ciki, to ya za a yi da su? Ya za a yi da su? Ta ya za a yi su samu hanyar da za su gudanar da rayuwarsu? To gaskiya wannan hanya da gwamnati ta ɗauko gaskiya ba zai haifar da ɗa mai ido ba gaskiya. Sabo daga Abdullahi Yakubu Behun, Dawakin Kudu Local Government, Kano State. Ina muku fatan alkhairi.